Kulla alaƙa da tashar Warure TV 24 ta hanyar yin like, danna subscribe da kuma alamar ƙararrawa don jin shirye-shiryenmu a koda yaushe.
NAHCON ta ce maniyyata 6,000 ne kaɗai ba a yi jigilarsu zuwa Saudiyya ba, ta bayyana dalili. Jama'a, assalamu alaikum. Idan wannan ne zuwanku na farko tashar Warure TV 24, kar ku manta da danna mana subscribe don samun rahotanninmu a koda yaushe. Hukumar alhazai ta ƙasa NAHCON ta bayyana cewa mahajjata 67,000 ne kawai aka yi jigilarsu daga cikin mahajjata 73,000 da ɓangaren walwalar jama'a. Sheikh Momo shi ya bayyana haka a ranar Talata 20 ga watan Yuni a Abuja, inda ya shawarta maniyata da su yi amfani da tsarin ajiya na hukumar. Ya ce kullum farashin aikin hajji karuwa yake yi saboda yanayin yadda tattalin arzikin Najeriya yake. Sai dai idan gwamnati ta kawo wasu tsare-tsare. Hukumar alhazai ta ƙasa NAHCON ta bayyana cewa ta yi jigilar maniyata 67,000 daga cikin 73,000 daga kujerun da aka ware na jin daɗin jama'a. Kwamishinan hukumar a ɓangaren tsare-tsare Sheikh Sulaiman Momo shi ya bayyana hakan a ranar Talata 20 ga watan Yuni a Abuja. Ya baiwa 'yan Najeriya tabbacin cewa za a kwashe dukkan raguwar alhazan da suka rage kafin ranar da za a rufe ƙasar Saudiya a ranar 24 ga watan Yuni. Ya bayyana cewa yawan mutanen da aka yi jigilar su zuwa ƙasa mai tsarki ya nuna irin shirin da hukumar ta yi bana idan aka kwatanta da shekarun baya. Ya ƙara da cewa wannan shekara ita ce ta farko da hukumar ta cika kujerunta kamar yadda aka ware. Ya ce har waɗanda za su bi jirgin yawo ba za a bar su a baya ba. Sheikh Sulaiman ya umarci maniyata a nan gaba da su bi tsarin hukumar saboda kullum farashin ƙara sama yake yi, cewar Leadership. Wannan tsarin ya sami gindin zama a hukuma saboda rage raɗaɗin ƙarin farashin kuɗaɗen aikin haji saboda yanayin tattalin arziki. A shekarar 2019 farashin bai wuce miliyan 1.500 ba, amma a shekarar 2022 ya kai miliyan 2.500, yanzu kuma ya kai miliyan 3. Haka zai ci gaba da ƙaruwa idan ba gwamnati ce ta kawo wani tsari ba. Mafi yawanci muna amfani da dala ce, idan ta yi sama dole farashin zai ƙaru. Shi yasa muke ba da shawarar yin tsarin ajiya ta wannan hukumar. Da haka muka zo ƙarshen wannan rahoto. Kar ku manta da danna mana subscribe don samun rahotanninmu a koda yaushe.